Saurin da babu ni na zuwa.
Alhamdulillah, babban saƙo na zuwa gare su godiya ce da irin gudunmawa da soyayya da suke nuna mana.
Guziri ko jinkirin mu ko da wuri, kowa rabansa zai katari.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Mustapha Idris Garba, amma kamar yadda mutane sun fi sani na da Musti DJ. An haife ni a unguwar Makafin Dala, ƙaramar hukumar Dala Local Government. Na yi makaranta primary school, Dala Special Primary School. Then na yi secondary school Kwakwaci. Daga nan kuma na yi polytechnic. Daga nan kuma na yi NCE.
Ba na so na ƙara kwana goro haba, tilas ne na je na nemo aure.
Eh to, da yawancin rayuwa ka san wani zubin ɗan adam kawai tsintar kansa yake a cikin lamarin. Wani ma za ka ga ba shi da ƙudirin yi, kawai sai ka ga ya tsinci kansa a cikin lamarin. Farko dai kawai ina cikin rayuwata, akwai wani abokina yana irin harkar majalisi. Yana yin harkar majalisi kuma abokina ne. So to ina danna wannan pianon a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali. To daga nan dai na fara kawai har na tsinci kaina har zuwa yau a cikin kiɗa nake yi. Ai shi yasa da Musti DJ ne aka sani. Daga baya kuma na dawo nake yin waƙa.
Albashiri da gora ɗan ban kai ma, yau na fahimta duka mun sau dama. An ta kira gare ni na zama kurma, yau da ya addabe ni na taso ma, ai ban daɗa shekara kwase na ya aure.
Duk abin da mutum yake yi a rayuwa ai yana duba mafi girma a ciki. Tsakanin kiɗa da waƙa wanne ne yafi wani? Abu ɗaya ne, da mai kiɗa da mai waƙa duk tafiyarsu ɗaya, amma wanne ne yafi wani a ciki? Kaga in kana kiɗa za ka iya juyawa ka koma yin waƙa. Wannan shi ne abin da ya ja hankalina na koma yin waƙa.
Kurkuku ce ta zarce kwanan soro, tunda dukan sai da kukan sauro. Gashi da ka fito a ce ma gauro, na ga gani gare na har ya karo, wai sai ya tsokanan ya kullo kyaure.
Gaskiya zan aje kiɗa ne. Eh, tunda ai na ce waƙa ta fi kiɗa.
Gauro rayuwarsa ta kai turka, don kuwa na shige ta har na yi kuka. Na ga rashin ruwa da na so wanka, akwai matsala cikinsa sanka sanka, yau ba zamar da zan yi neman aure.
Ni ne shugaban gaurayen babban layi. Kaga ya kamata mu ba su gudunmawa, mu motsa junanmu da junanmu, ko ba haka ba? To duk wanda muke tare da su zai zo ya ce kai abawa na ka ƙi yin aure kaza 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 kaza. Wajen shekarar ta 3 ko 4 sai ce kai ya kamata mu ɗan taɓa kanmu da kanmu mu ma, tunda za mu yi waƙoƙi da yawa, mu taɓa wancan, mu taɓa wancan, mu taɓa wancan, sai na ga ya kamata mu ma mu taɓa junanmu da junanmu. Sai dai wannan waƙa ta gwauro. Ba na so na ƙara kwana gwauro haba, tilas ne na je na nemo aure. Ai kurkuku ce ta zarce kwanan sauro, tunda dukansa ai da kukan sauro. Gashi da ka fito a ce ma gwauro, na ga ƙani gare na har ya ƙaro, wai sai ya tsokanan ya kullo ƙyaure.
Yau ni ne kaɗai nake komai na, gashi a shimfiɗar kashi na kwana, ba wata mai kula fitin sunana, in yi kari ta mun abincin rana, ko na shigo gida ta ja hannuna, ban samu hakan kwashe na aure.
Eh gaskiya ba laifi, waƙar ta ɗan yi trending a TikTok, mutane sun sani da wannan waƙar ta gwauro sosai.
Ga matan garinmu sun kai mata, na gina ce a bani na hausinta, wai ni sai faradiyar 'yan gata, sun aure dukansu na zama gauta, abokaina dukansu sun murata, duka sun mamaye ni sun yi aure.
Ina Wannan shugabancin nasu na gefe ne ai dama suka naɗa na cikin abokanai kawai. Amma ai koyaushe akan neman shi ake aure, insha Allah lokaci ne Allah zai kawo.
Kakaki na rasa yadda zan na samo sauƙi, mai aure ashe ko ya zama sarki, gauro ban da shi a filin tsere. Eh, tun da na da wadata yi min, za na maganta in faɗa ya fi min, sai na tabbatar da baiko amman, tun da zaman kara-kara ya cin min, baba da umma to ku yi min aure.
Akwai waƙar da na fara yi, budurwata na fara yi wa waƙas. Na yi wannan waƙar wajen shekara 11 zuwa 12. Hasashe. Amma ainihin waƙar gaskiya waƙa kamar yaudara ce. A'a, inda ni ne yaudare ta ai ba zan mata waƙa ba. Hasashe sunan waƙar.
Harsashe nake wa ƙauna, zato kuskuren masoya. Harsashen da na yi wasu ɗanɗanon
To ai da yawa dama ba ni kaɗai ba, akwai mawaƙan da akwai abin da sai ya faru a kansu sannan sai su zo su yi waƙa.
Ki rikita ni kin tsamani, ki ɗaya zuciya take ambato take sanya.
Salo. Salo ne na dauri. Tunda ni Bahaushe ne. Shi yasa duk abin da zan yi sai nake ɗauka salon Hausa nake yi.
Da nake yabo zaga ambatan ki ko sun wuce ma'auni, amma dan rashin tunani rami
Bakandamiyata ita ce wannan hasashe ɗin da kake magana. Ƙwarai kuwa. Hasashe nake wa ƙauna, zato kuskuren masoya. Hasashen da na yi wasu ɗanɗanon zuma ne cikinsa, amma na faɗa cikinsa kuma ɗanɗanon zuman ya zamo maɗaci.
Yaudara a zance, haka ta sa na ɗauki sona na baki, sai kin ka kai ni kwance da na
Eh, labarin soyayyar da abin da ya faru da kuma yanayin da yanda aka yi yaudaran a cikin waƙar shine.
Uzurin ki ƙirƙira ce, a sanadin kina kasance daɗin ɗanɗanon zuman nan na
No, ai so da yawa in magana shiri ce to ba maganar yaudara kuma a ciki. Tunda in aka ce baka shirya ba an nemi da ka fito kenan, sai kuma baka fita ba. Kaga yawwa, akwai kuma ita kuma yaudara mu yanda muka ɗauke ta, kuna soyayya da budurwa kawai ko ta zo ta ce ta canja ka, ko kuma a wani abin da bai kai ya kawo ku rabu ba sai ku rabu, to ya zama yaudara ke.
Agwagi kin ki kama kanki domin zaton kikin yo fice a dangi, kina ta jawo kanki zagi.
Anya bai kamata a faɗi sunanta ba, da maybe yanzu ta yi aure, dan wannan ita ce bakandamiyar waƙa ta.
Ficen a raina gami da zuciya. Ni a zato na na yi dace, na kira wayar ta ba ta ɗaga ta domin tana ta zance. In ta ɗaga na ce da waye take waya, sai ta ce ƙawace.
Eh, mutanen gari sun san ni da wannan waƙa. Akwai wata waƙa amma da na yi so ban yi kaɗan ba 'yan mata ita ma. So ban yi kaɗan ba 'yan mata, amsar ki kawai nake nema, amince min a soyayya daga mana ba kike duba.
Ni na auri ‘yar uwata amma ba ta ganin mutunci na. Na so ta bar gidana an ce wai zan kashe zumunci na.
Eh to, ai na gaya ma da yawa ita waƙa wani zubin zuwa take. Ko ka yi soyayya ka ga ya kamata eh wannan soyayya tawa, ko kuma wani ne ma zai ba zo ya baka labarin soyayyarsa sai ka ɗauka ka yi waƙa a kai. Yanzu akwai wata waƙa da na yi, na auri 'yar uwata. Ita ma tana nan yanzu ana ɗan sauraron ta. Kaga abun bai faru a kaina ba, amma akan abokina abin ya faru. Eh, waƙa ce, eh sai na gina labarin waƙar.
So da yawa wani zubin dama mawaƙi ai ba yana duba da rayuwarsa ba ne, yana duba da me yake faruwa a cikin al'umma sai ya isar da saƙonsa.
Da nufin ni na ba ta so ƙauna, ni dai kawai halina in ga ina kyautata wa dangina. Wannan yasa na taso ko ta ina za su dinga sharhina. Ban samu matsala ba sai da na ɗau 'yar gida iyalina.
Eh, na taɓa sakin album kusan shekara 7 ko 8, Na Aminta Da Ke.
Can uwa na farko shi na bukan wajibin biyayya ta. Ban san hawan jini ba sai da ta ce in ji ta yi mun mata. Ta zaɓi ‘yar uwata ta yi ta faɗa mani in je mu daidaita. Tun kan na je na gano ba ta da gurbin zama a ruhina.
Madubi na a harkar waƙa na farko akwai Nasiru Usman Garkuwa, akwai B Imam Masoyi, sannan akwai Hussaini Danko.
Nuna min sai ta yi ta wani faɗi zuciya kullum take ta ƙona min. Ban san bakin jini ba sai da na je gunta ga bayani na. Ko ta yi kwalliya ma in na gani sai ta sani jin zogi. Ko da abinci ta yi min in na ci zan dinga jin shi ba magi. Na kasa gasgata ta tun a sifofinta ta sakan zargi. In ta shigo gidana ya zangon tarbiyar iyalina. Aure ya zo ina so in ki uwa ta riga da ta zaɓa. Da zan guje tunanin in aka san babu ne ba za a yi ba. Da na yi fushi na sako ban iya magayyatar a zomin ba. Tamkar cikin mafarki na gaza jin ɗanɗano a harshe na. Aure aka yi na kunci babu daɗewa da ta yi tarewa. Dama ina ta zargin in ta shigo za mu dinga saɓawa. Chatin idan ta fara ko magana na yi ba ta tankawa. Tsarin kawa ta ɗauko ba ta buƙatar da ni mu tattauna. Ko kasuwa na dawo sai na ga kwaɗo gidan kwa ba ta nan. Sai can tsakar dare ma za ta shigo ta yi ta yin fushi sannan. In tambaya ina ta yi ba ta buƙatar a ce na san wannan. Nuni idan ina so in mata ba ta zama a ɗakina.
Kowanne abin da ya sa na zaɓe shi, ito kamar yadda ka ce waye madubi na, kowanne kana duba yanayin fasaharsa ne, kuma tun kana ƙarami wa kake saurara. Tunda ai su waɗannan wanda ka ji na lissafa manya ne a cikin harkar ko?
Na auri ‘yar uwata gashi abin ya zama wuya gona. Auren gida ana yi ban ce wai yinsa babu riba ba. Ni nawa shi na hango ban yi zaton zai zama jidali ba. Ga ɗaki na zaɓi kango ban yi zama na cikin sukuni ba. Tsoron fushin uwa nai na ya abin gashi bai yi riba ba.
Ƙalubalen da muke fuskanta shine mu ƙananan mawaƙa masu tasowa, kamar yanzu wannan shirin da kuke yi na yanzu, duk da zamani ya zo, kuna tallafa mana, saƙon mu yana zuwa inda muke so ya kai. Sakamakon da yanzu ƙalubalen ya ragu akan da ai. Tunda da ba irin wannan kafa sadarwar da zaka fito har wani ma ya ganka ya ce a wani dama harkar yake, sai ga wani ma alliance ya shekara da shekaru ba a san ma waƙar yake ba. To, amma haka yanzu wannan shirin da kuke yi yana isar mana saƙonmu inda muke buƙatar ya je.
Eh, bacci ya gina kwanda wutar kara, me san gane zancen muka ɗan jira. Harshen kirkira zai zama kokara, in ka hau tudu duba magangara. Ba sai ka faɗi za a ga kayi ba, da dai duniya zan mata kwalliya. Amma na karanta ta gaba ɗaya, mai goyon rago ko mara juriya. Ƙarshe na kula ba ta da gaskiya, illa za ta ma in baka fargaba.
Nasara ai wannan ma tana ɗaya daga ciki.
Ga amsa gurin masu tambaya, taken tsarabar tamu jakar kaya. Kowa in ya ɗauke ta kwazai tsaya, sauri ne ke samu hajijiya. Na zo ɓangaren masu shiga dawa, kalmar so a bakinsu take yawa, amma zuci ba ta ɗara ko awa. Aike ya fi gun masu kamar zuwa, ban san wa ake baiwa ya ɓuya ba.
An da zan samu dama, sauyin da zan kawo shine yin abin da ya kamata.
Me abin da ya kamata a matsayinmu na Hausawa, mu Hausawa ne. Su kuma a matsayinsu wa'incan wanda suke ba 'yan arewa ba ne ba, rayuwarsu daban, rayuwarmu daban. So idan muka zo muka ce za mu dinga ɗaukar salonsu muna yi, kaga rayuwarmu ma za ta koma irin rayuwarsu kenan. Akwai mawaƙanmu da yawa da sun faɗakar akan irin wannan abubuwan, kamar Nura M Inuwa, ai akwai waƙoƙin da ya yi za ka ji yana yaban al'ada ta Bahaushe, amma yanzu duk mun zubar da irin wannan al'adun namu, so muke sai mun ɗauko wani mun zo mun ƙaƙaba wa kanmu.
Ni dai a ɓangare na da fari baki, an so na koyi zinde kuma sai na ki. Na zaɓi na yi zumunta daga can ciki, kare hakin makota kwa da ni ciki. Aure ake na yayi, wasu na gudun masoyi, wasu dan kuɗi suke yi. Bana ga kiɗa muna yi, mata maza mu gyara zama.
Eh to ai babban burin ɗan adam in yana cikin harka a ce ya zama tough. Ba ni kaɗai ba, kowa ma. In dai ƙarami ne so yake a ce ya zama babba.
Dan kar mu ɗan fare wa dima, sheɗan ginin sana da rima, ruɗar kaje kaje kwalama, kowa da nasa zai tafi ma, ni ba hakin kula na ci ba. In ka ci naka kyala wani, dan me ake zubar da jini? Kunne da ji, ido da gani, yau babba ya zamo ƙarami, sai kankani ya zambalami.
Saƙona zuwa ga mawaƙa ƙananu 'yan uwana cewa mutum kar ya give up a rayuwar shi. Duk abin da kake yi, nasara tana tare da kai insha Allah. Wannan shine saƙon da zan bayar.
Wa zan kira ya ce bajimi, rami an saka mu ba mu gani. Yau zamani muke wa kawa, burin mu mi ta taka rawa. Bin kyalkyali abin sha'awa, saurin da ba guri na zuwa.
Alhamdulillah, babban saƙona zuwa gare su godiya ce da irin gudunmawa da soyayya da suke nuna mana. Muna godewa sosai.
Mi guziri, ko jinkirin mu ko da wuri, kowa rabansa zai katari.
Musty DJ ko YouTube ko TikTok ko Instagram, Musty DJ.
Guri sharri mun san ba za ya kyautata ba.